Tinubu ya umarci ministan tsaro da hafsan sojoji su koma jihar Sokoto yayin da tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. Shugabannin ƙasashen Afirka sun hallara a birnin Beijing na China don halartar taron ƙulla alaƙa. Sannan za mu ji halin da ake ciki a siyasar Faransa bayan da aka gaza naɗa firaminista watanni 2 bayan zaɓe. Tuma yanzu kuma ga labarin bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya baiwa ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Matawalle da hafsoshin tsaron ƙasar umarnin komawa Sokoto domin jagorancin yaƙi da 'yan ta'adda da suka hana jama'a zaman lafiya. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron, wato Henshaw Ogubike, ne ya bayyana hakan. Domin sanin tasirin wannan umarni, mun ji ta bakin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Danfodiyo, kuma ga tsokacin da ya mana a kai.
To ni mamaki ni jiya ƙwarai da gaske, domin ni azanai idan al'amari ya faru irin haka ba sanar da 'yan bindiga za a yi ba cewa ga a nan tahi. Kasan kura ita ka shiga gari da kirari. Wani mawaƙi kuma ya ce ƙarya ta suka yi, kowa ka faɗin za shi ba shi komi. Wannan an ba su dama su shirya su gudu daga wuraren da an kasan suke su je su ɓoye. In ba haka ba, abin da ya kamata mutane su jiya kawai ai matuzgi da suka yi karo da mutane labari da an jiya. Amma za a sanar da su, yaya za a yi a bada irin wannan siri ga gidajen kafofin watsa labaru in ba ana faɗa musu cewa ku yi niyya ku wuce ba? Wannan shi a babbar matsalar da ke ga ita Najeriya in dai da gaske take ta tashi wannan yaƙi. To son muka yi mu jiya, ba mu ji ana faɗin za a yi ba. Akwai ban mamaki, akwai ciyo, akwai baƙin ciki, akwai wulaƙanci a rinka gwadin manyan motoci na ƙasa na yaƙi a iske wai ɗan ta'adda wai shina kirari da makamantansu. Wannan cin mutunci ne ga Najeriya.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke jihar Sokoto a Najeriya. Jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu da ya sanya kamfanin mai na NNPC a kasuwar hannun jari don baiwa jama'a damar saye. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar na wannan kira ne a daidai lokacin da ake ta raɗe raɗin cewa shugaban ƙasar da iyalansa sun mamaye dukkanin fannin man fetur ɗin ƙasar. Kiran na Atiku Abubakar na zuwa ne yayin da kamfanin na NNPC ya sanar da aniyarsa ta cefanar da matatun mai na Warri da kuma Kaduna. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske a game da shirinta na sanya tallafi a ɓangaren wutar lantarki da manyan jami'o'i da cibiyoyin ilimi za su riƙa amfani da ita. Wannan na zuwa ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da jami'o'in suka riƙa yi na yawan kuɗaɗen wutar da suke biya bayan da aka yi ƙarin wutar lantarki. Jami'o'i da asibitocin koyarwa na tarayya 37 ne za su fara amfana da wannan tallafi kafin a faɗaɗa shirin zuwa sauran cibiyoyin ilimi. To sai dai gwamnatin ta ce masu guraren kasuwanci da ke zaman kansu cikin jami'o'i ba za su ci wannan moriya ba. Don haka su kwana da shirin, za su ci gaba da biyan kuɗin wutar su daban. To bayan fuskantar kyama da wata matashiya da ke da nasaba da Najeriya mai suna Chidinma Adetshina ta fuskanta a yunkurinta na tsayawa takara a gasar sarauniyar kyau a ƙasar Afirka ta Kudu. A ƙarshe ta dawo Najeriya inda aka zaɓe ta a matsayin sarauniya kuma wadda za ta wakilci ƙasar a gasar Miss Universe ta duniya da za a yi a Mexico cikin watan Nuwamba mai zuwa. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban bayanin.
Chidinma mai shekaru 23, mahaifinta ya kasance haifaffen Najeriya ne. Sai dai mahaifiyarta haifaffiyar ƙasar Afirka ta Kudu ce, wanda bayan fitowarta gasar sarauniyar a ƙasar, 'yan ƙasar Afirka ta Kudu, ciki har da wata ministar gwamnati, suka nuna adawa kan shigarta saboda tushenta. A ƙarshe ta janye. Bayan zaɓarta da Najeriya ta yi, ta bayyana jin daɗinta tare da yin alfahari da hakan, wanda ta ce wakiltar Najeriya da za ta yi ta tabbatar da cewa ƙasar za ta yi nasara. Ta ƙara da cewar 'yan Najeriya da suke zaune tare da yin kasuwanci a ƙasar Afirka ta Kudu na fuskantar tashin hankali da kai hare-hare a wasu lokutan. Chidinma ta bayyana hakan ne bayan Najeriya ta zaɓe ta, wanda kuma ya nuna cewa ƙasar ta ɗauke ta a matsayin 'ya bayan samun turjiya daga ƙasar ta Afirka ta Kudu.
To a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, yanzu haka dubban mutane ne ke cikin yanayi na buƙatar taimako sanadiyyar ambaliyar ruwa da ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 15 yayin da ɗaruruwan gidaje suka rushe. Muhammad Kabir Dan Bauchi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya katangan mutane ta waɗi, Allah ka kama mu, Allah ka cece mu.
Bayan rangadin gani da ido tare da tawagarsa ne gwamnan jihar Maradi Yusufu Mamman ya bayyana wa manema labarai sakamakon wucin gadi da ɓannar ruwar ta haifar.
An yi ruwa irin wanda jama'a suka ce a shekara 50 baya ba a yi su ba. Sun kawo sanadin mutuwar mutum 15, wajen mutum guda 20 sun jikata.
Gidaje da yawa sun zube.
Baya ga mutane akalla 15 da suka rasa rayukansu, akwai gidaje 777 da suka rushe, yayin da mutane 8,192 suka rasa muhallinsu. Ga ra'ayoyin wasu mazauna unguwar Bagalam inda lamarin ya fi shafa.
Akwai awaki ko muna kiyan kaji da sun burwa.
A bada wanga gida, a bada wanga gida, aka samu duk aka ta tsatsallake mutane, wallahi ta katanga wasu aka ta hitan lamarin ruwan ga.
Daga cikin waɗanda suka rasa iyalansu akwai Umar Faruk, wanda matarsa da 'yarsa mai mako ɗaya suka rasu, baya ga matar amininsa da kuma ɗiyarta.
Katanga ce ta faɗo masu su huɗu, nadira ta katanga na iske ga sunan Allah ya yi lamarin shi kwar mace biyu ce, akwai yaro guda biyu kuma.
Yanzu haka wata tawagar gwamnati ta isa Maraɗi ƙarƙashin jagorancin ministan sufuri na ƙasar don duba halin da ake ciki, inda yawancin mutane ke fakewa a cikin makarantu da wajen 'yan uwa da aminan arziki. Kabiru Muhammad Ɗanbauci, Lagos, RFI.
To an gaida Kabir Ɗanbauci. An kammala yi wa jama'a rijistar zaɓe a Kamaru yayin da ake shirye-shiryen shiga babban zaɓen ƙasar. Ta cikin wata sanarwa da daraktan kula da al'umuran zaɓe na ƙasar ya fitar, ta ce an kammala yi wa jama'a rajistar zaɓen, a yanzu haka lokaci kawai ake jira. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce ya zuwa yanzu an yi wa ƙarin mutane miliyan 7 rajistar zaɓe waɗanda suka kai manzali. A bana ma dai shugaban ƙasar mai shekaru 89 Paul Biya zai sake tsayawa takara a karo na huɗu. To shugabannin ƙasashen Afirka sun hallara a birnin Beijing na China don halartar taron kasuwanci da kulla alaka a tsakanin nahiyar da kuma ƙasar. Wannan shine karo na tara da ake gudanar da irin wannan taro yayin da ƙasar China ke faɗaɗa komar alaka tsakaninta da ƙasashen Afirka, matakin da baya yi wa Turawan Yamma daɗi. Ana sanya ran za a fi mayar da hankali wajen tattauna batutuwan da suka shafi sauyin yanayi da kuma makamashi tare da kulla alaka game da hakan tsakanin Sin ɗin da nahiyar Afirka. Baya ga wannan kuma akwai batun fasahar sadarwa wadda ita ma ake sa ran tattauna batun na haɓaka ta a nahiyar Afirka. To ƙungiyar ƙasashe masu tasowa ta fannin tattalin arziki wato BRICS ta amince da baiwa Algeria damar zama mamba a bankin raya ƙasashe mambobin ƙungiyar. Shugaban bankin Dilma Rousseff ne bayyana hakan a Afirka ta Kudu, yana mai cewa wannan zai ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashen. Kusan watanni 2 da gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a Faransa, amma har yanzu an gaza naɗa firaminista domin jagorantar kafa gwamnati. Wannan kuwa sakamakon yadda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ki amincewa da wanda 'yan adawa suka samu rinjaye a zaɓen suka gabatar masa. Dr. Abbas Sadiq, masani a salon siyasar ƙasar ta Faransa, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan takaddama.
Yana neman ya zaɓi prime minister ko cikin wanda suke iya gama gwiwa. Na san mutanen shi kaman Parti En Marche da kuma parti na tsohon shugaban kasa La Republicain su gama gwiwa su samo majorité saboda ya ba su prime minister. Kamar shi Macron kin yana so ya ƙi amincewa da sakamakon da zaɓe ya ba da. Idan lalle ya je ya ɗauki prime minister a cikin wa'anda ba su ci ba, abin zai kawo rikicin siyasa, saboda daga an taya majalisa ma sai a nemi juyin gwamnati, kuma kowane lokaci gwamnatin ba zai iya samun sa siyasar shi ba. Lalle zai kawo babban rikicin siyasa tsakanin shugaban Macron da su 'yan majalisa wanda suke ba su cikin ra'ayin shi. Kasan da yake kuma Macron shi ba wani horin jini gare shi ba wajen sauran mutane, yana uwa kaman mutanen Marine Le Pen ma su kama wa can goyon baya. Kasan Marine Le Pen ta ce wannan zaɓe da aka yi tunda mutanen shi ɓaci ba, kaman kayi ne aka mishi, ya kamata shi da kanshi yayi murabus ba tare da an nemi tsege shi ba.
Dr. Abba Sadiq, masanin siyasar Faransa. Babbar ƙungiyar ƙwadago ta Isra'ila ta umarci ma'aikata su shiga gagarumin yajin aikin gama gari daga wannan Litinin bayan da dakarun ƙasar suka gano gawarwaki shida daga mutanen da Hamas ke garkuwa da su a Gaza ranar Asabar, lamarin da ya haddasa gagarumar zanga-zanga. A yammacin Lahadi, dubin dubatar al'ummar Isra'ila suka fantsama kan titunan birnin Tel Aviv da sauran biranen ƙasar domin gudanar da zanga-zangar neman gwamnati ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta don ceto mutanen da ake garkuwa da su. Karfe 8 da mintuna 10. To kamar yadda Michael ya yi alkawari, gashi ya sake dawowa a karo na biyu.
Kwarai da gaske Rukayya, na dawo din.
Barka da shigowa.
A to kin ga Muhammad Salah ne ya ce shekararsa ta ƙarshe kenan a Liverpool, kuma babu wanda ya masa magana game da sabunta kwantaragi.
To.
To dan wasa mai shekaru 30 da watan biyu, wanda kwantaraginsa na yanzu da Liverpool zai ƙare a ƙarshen wannan kaka, ya ci ƙwallo a wasan da Liverpool ta lallasa Manchester United da ci 3-0 a jiya Lahadi.
Ƙwarai.
To Salah ya ce ya tunkari wasan ne na jiya tamkar wasansa na ƙarshe a filin Old Trafford.
To kaji fa.
Watan tun da shi a ganinsa shekararsa ta ƙarshe kenan a Liverpool, to yana ganin zuwa watan Old Trafford nasa da ƙarshe kenan, to shi yasa ya tunkari wannan wasa haka kuma ya samu ya jefa musu ƙwallo azari.
Da ƙarfinsa.
To da aka tambaye shi a game da kalaman Salah, shi kocin Liverpool Arne Slot ya ce dan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasansa kuma yana jin daɗin kasancewarsa a wannan ƙungiya. To ba a dai masa maganar watan sabunta kwantaragi ba.
Batun kwantaragi ba.
A shekarar 2022 aka sabunta wa Salah kwantaragi, kuma ya kasance babu wani ɗan wasa mai ɗaukan albashi a wannan tawaga ta Liverpool tamkar shi a tarihi ma ba a taɓa yi.
Tamkar shi. To.
Watan fan 300,000 kenan yake karɓa da 50 a wannan ƙungiya ta Liverpool, shi a Mohamed Salah kenan. To shi ko Thomas Muller ya kasance ɗan wasan da ya fi kowanne buga wasa a Bayern Munich a tarihin Bayern Munich kenan. To ya shiga fili dai a wasan da aka buga Bayern Munich ta fafata da Freiburg a jiya Lahadi, daga baya kuma ya saka ƙwallo a raga. A shekarunsa 34, kuma kocin wannan tawaga ta Bayern Munich ya ce zai ci gaba da moruwa, watan Vincent Kompany kenan, ya ce zai ci gaba da moruwa a wannan ƙungiya ta Bayern Munich. To kin san ana nan ana ta watan kai ya kulle a game da tsarin gasar zakarin nahiyar Turai, watan sabuwar gasar zakarin nahiyar Turai kenan.
Ƙwarai.
To a gurguje dai kin san yanzu kungiyoyi 36 ne za su fafata a wannan gasa, aka san 32 da aka sani shekaru 23 da suka wuce rabon da a yi sauya kenan.
A baya ba?
Wato ba za a kasa su zuwa rukuni-rukuni ba, a maimakon haka an bi tsarin league, inda wannan da za a fara a wannan wata watan shine league phase, watan matakin league kenan, inda yawan makin da ƙungiya ta tara shi zai fishe ta. To kaga ƙungiyoyin da suka kammala a matsayi na 25 zuwa 36 za su fice daga gasar. Watan waɗanda suka kammala a matsayi na 9 zuwa 24 za su buga wasannin cike gurbi, watan play-off kenan, a watan Fabrairu don samun shiga zagaye na ƙungiyoyi 16, watan nasili ɗaya kwale. Wanda suka gama daga matsayi 1 zuwa 8, to su direct, watan kai tsaye za su je wajen matakin 'yan 16 kenan.
Sun samu tikitin tafiya, eh.
To yadda aka yi wannan tsari kenan.
To an gaishe da Michael Kuduson, da fatan mai sauraro ya fahimta.
Na gode ƙwarai.
RFI.
Madalla, yanzu kuma sai taskar mu ta wannan rana.
Ga kaɗan daga cikin batutuwan da za ku ji a shirye-shiryenmu na safiya da yammaci. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin ƙaramin ministan tsaron ƙasar da hafsoshin tsaro da su koma jihar Sokoto domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi yankin da kashe-kashe. Bayan fuskantar kyama da wata matashiya da ke da nasaba da Najeriya mai suna Chidinma Adetshina ta yi kan fitowa gasar kyau a ƙasar Afirka ta Kudu. A ƙarshe Najeriya ta zaɓe ta a matsayin wacce za ta wakilci ƙasar a zaɓen sarauniyar kyau ta duniya da za a yi a watan Nuwamba. An samu ambaliyar ruwa mafi muni a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar wadda ta hallaka mutane 20 tare da rushe dubban gidaje. Iyalan 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su a Gaza sun yi ikirarin gudanar da yajin aiki a faɗin ƙasar a wani mataki na tilastawa gwamnatin Isra'ila cimma yarjejeniya da za ta kai ga sakin mutanen. Za ku ji mu ɗauke da tattaunawa game da yadda ake yada 'yan bindiga a kafafen sada zumunta.
Manyan abubuwan da muka iya ganowa shine yanayin yadda suke ƙoƙarin nuna suna da ƙarfi, ma'ana ba abin da za a iya musu, ko kuma su ringa nuna cewar suna yaƙi ne domin ƙwato 'yancinsu ko na ƙabilarsu ko wani abu makamancin haka.
Domin jin ci gaban tattaunawa za ku iya garzayawa shafinmu na intanet a kan adireshin ha.rfi.hausa domin sake sauraron labaran duniya ko kuma shirye-shiryenmu ciki har da labaran wasanni da na lafiya da sauransu.
To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Mai sauraro,
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalibo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. A wannan makon shirin zan mayar da hankali kan karuwar ƙananan yaran da ke fama da cutar tamowa a yankuna masu fama da ƙarancin abinci, ciki kuwa har da Nijar, ƙasar da alƙalaman 2022 ke cewa akwai ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 aƙalla miliyan 1.800 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki. A baya-bayan nan an ga karuwar yaran da ke fama da cutar tamowa, da yake har yanzu akwai ƙarancin sani game da cutar. Kan hakan muka fara da tuntuɓar Dr. Faiz Ma'azu, likita mai kula da ƙananan yara masu fama da cutar tamowa a jihar Diffa, ya kuma yi mana ƙarin bayani kan cutar da dalilan da ke haddasa ta.
Da dai tamuwa a Hausance sai mu ce cuta ce wadda abin da ke haddasa ta shine rashin daidaituwa tsakanin sinadaran da jikin yaro yake so domin gabatar da al'amuransa da kuma abin da shi jikin yake samu. Abin da ke kawo ta matsaloli ne wanda sun kasu mataki uku. Na.